Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 40. Bayan ya gama wayan ya kashe, ja tsaki yake cewa, kai, ba za a bar mutum ya huta da amaryan shi ba. Yanzu kuma wa aiki za mu tafi a wani ƙasan shine ake neman mu. Murmushi na ce, ai neman halak ne, don haka muna son aiki koyaushe ne ya fi zaman jiran tsammani. Enisa ya ce, wallahi haka kawai sai nake jin kamar na ce na fasa, don ba na son rabuwa da ke ko kaɗan, Fatima. Na ce cikin 'yar muryata, har kwana nawa ne rage ka mallake ni a gidanka idan kai haƙuri? Ya shafa fuskar shi yana cewa, haka ne kuma fa. Gaskiya dai sai na ga lokacin ma ni ya min tsawo sosai wallahi. Abin da bai taɓa min ba shine yau yayi min, don ɗan kamo hannu na ya haɗa da nashi ya matse guri guda ba tare da ya yi min magana ba. Na wani lokaci mai ɗan tsawo. Cikin 'yan siririyar murya ya ce, na ce mai, ka sake ni yaya, don har yanzu fa ka san akwai sauran lokaci hakan gare mu ko? Yace cikin murya mai kasala, haka ne Fatima. Yanzu ina son idan kin koma sai ki faɗa Maryam duk wani abin da ya dace ku shirya shi da wuri. Don da an ɗaura aure Abuja za mu wuce, a can za ki sha amarcin ki. Kunyar maganar shi ta bani da sauran na buɗe ƙofar mota, kafa na ɗaya a waje na ce, maganar ka tana sa ni jin nauyi da kunya wallahi. Yace ni ma haka, ya ɗan kwaikwaye ni. Muka sallama da shi tun da safe ya kama hanya sai Abuja don aikin su babu hutu. Sai na ƙara kwana 2 a wurin mamana, na zo gurin babana ne kwana ɗaya na dawo Sokoto da zama. Wannan kenan. Mamana ta Sokoto cikin gyara na take sosai, abubuwa take bani na ƙara lafiya da kuma gyaran jikina. Na yi kyau, na sha gyara sosai, na canza ga baki ɗaya, duk wanda ya gani sai ya yi maganan hakan. Amma lokacin ban jin daɗi a cikin raina, na san cewa jimamin rabuwa da su mama ne yake damuna a zuciyana. Bayan suna min shari sai na ji kamar ne kuka, bana son zolayar da suke min na amaryata ta ango, yar shagali, yar biyan buƙata, yar garali. Amira ta ce kullum makullin mota ke aka ba wani, sauran canji ke ake bama. Idan tana faɗa haka nakan ji wani iri sosai a raina. Kawai shekabar muna waya da shi yake ce min za su tafi ƙasan Benin, wato taro na ƙasa da ƙasa. Cikin dare ya yi Sadauki ya jira a Sokoto, sai ganin shi kawai muka yi kwatsam. Wanda ganin shi kamar kullum yan uwan shi da mahaifiyar suka ni ma dai na yi farin ciki da ganin shi, dan ban ɓoye ba sai da na bayyana a fili. Ranar har ina mishi ta yin abinci, sai lokacin ya ɗago yana kallo na ga baki ɗaya Sadauki ga na sake mishi. Da sauri ya kawar da idanuwan shi daga kallo na ya ƙara tambayar shi da cewa, yaya, aka maka abincin ne ka ci? Ya ce au, yau kuma duk murnan za a gidan tsoho ne saka ake min tayin abinci haka? Ka san fa amarya ce dole a bi ta sanni yaya, duk cikin murna take hakan ai. Na bata fuska na dan maraice na ce, haba anta Amira, sai ana maganan gaskiya kuma sai ki je wani zance can. Na faɗi cikin shagwaba. Yaushe rabon da ki ba yayan mu abinci, Bintu? Na ce kai anta Amira, ni fa yayana ne, yadda kike son shi haka ni ma nake son shi, don haka kada ki bata ni a gurin yayan mu ko yayana. Siha, baki ji kunya ba, wai ni wai mace taki din murnar auren ne yau take cewa ni ma yayanta ne? Yaya ni ma da nake kanwata ka har zaka shakka haka a gare ni fa yanzu ban da kaman ku a duniya ne. Ku ne uwata, ku ne ubana. Murmushi ya ciki cike ce, to ka min abincin. Na wuce ina yar dariyar jin daɗin mun shirya da yayan mu yau. Na kawo mai abinci na aje na ce, ko da ƙaro ne yaya? Ya ce mai, ya ce kai maji, wannan yarinyar ta kifa da raini da yawa. Me kika mayar da ni ne wai? Yaya na ce a taƙaice. Na ɗora da faɗin wanda ya fi min kuma komai a duniya. Ya ce har da ɗan tsohon mijinki kenan? Na ce ai shi miji ne, kai ko ɗan uwa ne rabin jiki. Sosai ya ji daɗin zance na, har cikin ran shi yake cewa a rayuwar shi shi haka yarinyar nan take da sauƙin kai ne da ita haka. Ni ne da ban fahimce ta ba ashe. Waya da Kabir ya bugo min ne dakatar da ni, na bar gurin zan wuce na ji yana faɗin, tsoho ya kira ki kenan. Na ɗauki lokaci muna waya da shi, sannan na fito falon na samu yana cin abinci suna fira da mahaifiyar shi. Yana faɗa mace mata cewa maji mutumin nan fa abin tsoro ne wallahi sosai, dan yanzu Daniel ba yadda kwata kwata ba haɗa hanya da shi, duk yadda muke da yawa a guri za ki ga ya koma gefe ɗaya. Na ce mugu kenan, dan Allah ya fi shi wallahi, don ba abin da za su iya a kai, don kai daga Allah kake. Dariya suka yi da cewa wallahi anti na rasa me yasa mutane suke yawan saka ma yaya wannan irin kiyayya haka. Mace ta ce hasada ne kawai Fatima, kin san Allah ya haska mutum dole dama sai ya samu wannan kalubalen daga mahassada. Muka Allah ya ƙara tsare mana kai a duk inda kake yaya, sai kuma addu'a. Don Allah a ƙara zagewa domin makamin mumini ce. Yau kan ni na ga yar taki ta canza fa. Dama haka take, dama haka take, kai ne dai baka gane ta ba, kana ganin ta tana maka ƙoƙari, kai ko kana ganin kamar sa ido ne. Yace na sani ne maji. Ta fiye ƙauyenci ne shi ya sanya nake sake mata layi. Bintu, Kabir har yanzu bai dawo ba ne ba daga Benin din. Nace ya ce yau da dare za su sauka a Lagos, sai gobe zai ƙara su Abuja, zuwa jibi ya iso nan. Ku dinga sa insha Allahu mana azancen ku Fatima, in ji maji. Nace insha Allahu mama. Ko ke fa to kuna magana kamar ba musulmai ba. Ita ba Maryam ta matsu Kabir ya zo ta amshi da musu dan zancen ta na kuɗi ne kawai. Ya miƙe yana cewa zai shiga yi wanka ya je gun Bashar don yana son ganin shi.
Mun yi fira sosai da daren kafin muka kwanta. Bayan na yi wanka na shirin kwanciya, sai ga wayan Kabir yana faɗin suna Lagos yanzu haka suka sauka, da safe zai ƙarasa gidan. Mun dan jima muna fira, sai na kwanta da farin ciki a raina. Mafarkin da ne ya saka na tashi ina sallah kafin a kira sallah tare da roƙon Allah sauƙi ko ma me. Da safe na ɗan makara na sallah ne wanka, a gaban miro na kalli inda yadda na sha gyara na canza gaba ki ɗaya kamar ba ni ci bace ba Bintu. Wayan Kabir ne ya shigo yana faɗa min za su wuce zuwa Abuja, nemi shi Allah ya kai su lafiya. Nan ma sai da ya ɗan taɓa min yan maganganun soyayya sosai muka sallama da shi. Ga abin karyawa a gaba sai hira su abin da suke yi, amma ni na kasa ci a lokacin. Mama ta ce, ba dai auren ne ya saka ki tunani ba kike kallon abinci haka a gaban ki? Na murmushi na ce, kai haba mama, aure kuma bayan gaki? Ta ce, gani ina ga dai Kabir ɗinki ko? Amira ta ce, da ciwon kanki ba, in ji mama tare da ta ce hakan ranar. Na ce ni ai ba su gabana a tunan duk fitinan matar shi bai taɓa ɗaga min hankali ba ne. Hajiya kuma ta shigo da manyan ledoji guda uku, nan muka shiga gaida ita. Ta ce, Hajiya mai jidda, ni daga ɗan na gudunmawar ba yawa, sai a yi haƙuri da shi. Kai Hajiya, har da wani ɗawainiya haka? Ta karɓa tana buɗewa. Ledan farko kuloli ne set har da flask ɗin su, sai ɗayan ledan turaren wuta ne masu kyawu da ƙamshi sosai. Ɗayan kuma kayan mata ne aka haɗa masu tsadan gaske a cikin wasu robobi masu kyawu. Godiya sosai mama ta yi mata, suka ɗan taɓa hira kan bikin, tana cewa insha Allah da ita za a tafi ƙauyenmu wurin ɗaurin aure. Mama ta yi mata godiya ta ce, kai haba, ai shine zaman tare ɗin. Wa ya san inda zai ci albarkacin yaro shi ma wata rana. Binta ai mutum ce sosai wallahi. Za ta fita suka haɗe da Sadauki da ke shigowa a lokacin nan, suka gaisa da shi ta fice daga falon. Ya zauna da gwajab saman kujera, fuskan shi babu annuri a cikinsa. Sai mama ke cewa, me kuma ya faru na ganka haka? Ya ce, wallahi maje yanzu da nake jin news wai jirgi ya accident daga Lagos zuwa Abuja. Da safen nan kuma akwai wani abokina da zai zo Abuja yau, na san yana cikin jirgin. Da ƙarfi na ce, Kabir! Na ce, wayyo Allah na mama, wallahi da Kabir a cikin jirgin nan, ɗazun yi min waya gashi zai shiga jirgi zuwa Abuja. Daga haka kuma ban san me ya faru ba again. Gan na tafi su zan faɗi ya sa shi tsalle ɗaya kamo na faɗa jikin shi. Su a sumi, inna lillahi, don Allah ku taimaka min ku bani ruwa. Mama take faɗa haka a cikin ruɗewa. Sai Amira duk sun ruɗe su ma, tana cewa a bincika mana a ji idan da shi a cikin jirgin ko. Ke ɗeba mana ruwa a firij don Allah, kin tsaya kina surutun tsiya. Sadauki ke faɗin haka cikin tsawa wa Amira. Ana iya min ruwa ne a jiya zuciya na buɗe ido na da saurin na zabura daga jikin shi na ce, mama, da gaske Kabir ko? Tace, dakata a bincika in yana cikin jirgin, ɗauko waya ta mu kira shi magani. An kiran wayan nashi yana kashe. Ƙara koma ne su na sumi a jikin shi ya ce, kama min ita don Allah, ina zuwa. Mace ta karɓe daga jikin shi ta ce, Mace ta karɓe daga jikin shi ta ce, kira min Hajiya Kubra Maryam. Sai ga su tare a gigice tana faɗin me ya faru. Mace take faɗa mata a taƙaice abin da ya faru. Salati ta shiga ta ce, sai Allah idan bai ciki wallahi kuwa. Ku kunna TV mu gani don Allah. Suna kunna ga jirgi an nuno inda ya faɗi a wani daji, ga 'yan ceto na suna ta faman kawo agaji ga jirgin. Sadauki ya shigo ɗaki ya ce, bari mu kai ta asibiti maji. Ta ce gaskiya kan. Ita da Hajiya Kubra suka zo da ni asibitin, likita ya ce bari a ɗan min allura na samu barci a gani. Hankalin kowa a tashe yake don har Alhaji ya zo asibitin, da waya na suka yi amfani gurin kiran matan shi da na rubuta yaya babba. Wayan na ringin ba ɗauka ba, sai gab da zai tsinke ne wani ɗan yaro ya ɗauka yana faɗi. Maman bata ne yanzu aka zo aka ce wai babanmu ya yi hatsarin jirgi sun mutu. Salati suka saka daga inda yake ya kai kallon shi gare ni, ina kwance sharkaf kamar gawa, sai numfashin da nake kawai a lokacin. Sadauki ne ya fara ganin sunayen wa'inda ke cikin jirgin, sunan Kabir ne na 25 daga jerin sunayen list ɗin wa'inda abin ya faru da su. Ko babu wanda ya tsira daga cikin jirgin, duk wanda ke ciki ya mutu a jirgin. Ban farka ba sai da la'asar na ɗan buɗe ido na a hankali nake bin ɗakin da kallo. Sai dai ban fahimci inda nake ba sai muryar mama na tana faɗin. Fatima, ki ɗan tashi. Kin tashi ne? Sai abin da ya faru ya fara damu a raina a hankali, wasu hawaye suka fara ɗan silalo min a hankali daga idona. Dafa ni mama tana faɗin. Fatima, ki haƙuri kin ji ko, duk mai rai mamaci ne, duk wanda lokaci shi ya tafiya zai yi. Allah bai ka bar mijinki ba ne ba, sai ki haƙuri ki bar wa Allah. Allah da ya halicce shi ya fi mu san shi, ya karɓi abin shi a lokacin da ya so. Na ce a hankali cikin wata iriyar murya mai ban tausayi. Mama, Kabir ya mutu ko? Ta ce, Fatima, sai dai haƙuri, Kabir ya riga mu gidan gaskiya. A hankali na fara rera kuka, mama tana ɗan buga min bayana tana faɗin, ki haƙuri kin ji Fatima. Shi yanzu addu'a mu ya fi so da wannan kukan da kike yi. Kuma ta yi kuka don shine zai sa ta ɗan samu relief. Na yi kuka sosai na wani lokaci can na miƙe da zaune tare da sauri suke faɗi, ina kuma zaki? Na ce sallah zan yi mama, na kamar azahar ta yi. Mama ta ce sai dai la'asar yanzu kan, don har mun yi sallah mu. Bayan na yi sallah na zauna gurin ina addu'a, sai kuma na barke da wani irin kuka gwanin ban tausayi da ni. Ki haƙuri suke ta faɗa min, shigowan baba ne yana faɗa ashe ta falka. Fatima, sannu kin ji ko? Ki haƙuri, haka Allah ya nufa da ke, kada ki ƙara.
Ruɗewa ki zama musulma mai imani, kin ji ko, da duk irin ƙaddarar da Allah ya kawo miki a rayuwanki. Mama ta so a sallame ni, amma sai baba da Sadauki suka ce a bar ni har da safe a gaida jikin na yake sai a sallame ni. Washe gari ganin na samu sauƙi sosai, sai dai ban magana da kowa don wani iri nake ji kamar zan shuɗe. Mun dawo gida ina jin ana faɗin wai an ce a garin su za a yi sadakan ukun shi. Baba ya shirya tafiya inda za mu sadakan ukun da mu, in ji baba. Haka yasa Sadauki ya shiga ya shirya don tafiyan, ya so zuwa gurin mutuwan abokin shi, duk da ba musulmi ba ne ba, amma saboda tafiyan mu ya ce sai an dawo sai ya wuce. Motoci uku muka kama hanya da shi har da Hajiya Kubra da Mama Asiya. Umma ta ce wai bata jin daɗin jikinta suka bar ta gida. Muna isa tun daga nesa muka hango taron mutane a ƙofar gidan su Kabir. Haka ya ƙara sa ni sabon kuka sosai, da ƙyar mama ta samu ne shiru, suna min faɗa na nutsu cewa na daina kuka. Muna fitowa idanuwan mutane sha a kanmu na aka fara faɗin Allah sarki, ga su Bintu nan sun iso. Nan kowa ya fara faɗin Allahu akbar, Allah bai nufi za a ga aure a tsakaninsu ba, haka ya kasance. Sai dai so ake mana nan muka shiga cikin gida, a ɗakin mahaifiyar shi muka shiga. Mutane suka yi wuta zuwa ɗakin don gani na ina sanye da hijab, amma duk da haka mutum zai iya ganin kwalliyar amarcin da aka yi mana a jikina. Mahaifiyar shi kamilar dattijuwa tana zaune da tasba a hannunta. Aka yi mata gaisuwa, ni dai ban iya magana ba don kukan da ya ci ƙarfi na a lokacin. Ta ce Fatima, haka Allah ya nufa tsakaninki da yaron nan, Allah bai nufa akwai zaman aure a tsakaninku ba. Nan kuka na ya ƙara fitowa fili, mutanen ɗakin suna faɗin ki haƙuri kin ji ko, Allah ya baki wani wanda ya fi shi. Sai na ji an riƙo ni ta baya ana kuka. Fatima, Kabir ya tafi ya bar min Fatima. Kabir ya tafi yana mutuwar son ki a ran shi, kullum yana min nasiha akan na riƙe ki amana. Idan ki shigo mu zauna lafiya, amma Allah bai nufa ba Fatima. Sai muka sa kuka ni da ita duk da ban ɗago na ga fuskar ta ba. Haƙuri yake ba mu ana muna nasiha sosai mai kashe jiki. Nan muke ji ana faɗin wai shi ko gawar shi ma ba a gani ba, sai Alƙur'an da ba da agogon da ke hannun shi. Nace Kabir, Allah Ubangiji ya karɓi baƙuncinka. Kowa ya ce amin Bintu, ki haƙuri kin ji ko, haka Allah ya nufa da ku. Can wata ce zo ku gaisa da ɗayan matar ta shiga ta can ɗayan ɗakin da yan uwanta. Ni da su mama muka shiga ɗakin, mun sami tana waya, muna gaida ita bata amsa ba, sai mutanen ɗakin da suka gaida mu wata ke cewa wannan ce dama yarinyar da zai aura ɗin. Wacce ta koma ɗakin ta ce ita ce, wallahi Allah bai aure a tsakani ba. Mu kan ai shari'a aka kwaso mana, farar kafa ya ja mana hasara. Kai amma ko baki ba wallahi, ga ki dai kamar mai ilimi, sai dai ashe baki da tauhidi. Hajiya Kubra ce ta bata amsa da haka. Ta ce banda tauhidi ai ku kuna da shi ko, a ja mana tsiya a ce kada mu faɗi. Kika dai jawo kanki ke da kishi har akan mamaci, ke da ke kishi har akan mamaci, in ji Mama Asiya ta karɓe. Kamata ya same ki cikin jimami ba cikin kishi ba haka, kamar ba wacce ta rashi ba. Ku tashi mu tafi, mu gaisuwa muka zo muku ba tsiya ya kawo mu ba nan. Mun fita muna jin su suna zage-zage, na ce a raina ai ni Sakkwatawa kuke, a inda Sakkwatawa kuke kun haɗu da mama da Hajiya Kubra a raina. Ba mu daɗe ba su baba suka ce mu fito, nan maji ke faɗa mahaifiyar cewa za a aiko da kayan lefen da ya mu. Ko yanzu don an zo gaisuwa ne yasa ba a zo da shi ba. Matan suka ce haba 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 dai. Da zafi haka sai mahaifiyar ta ce wannan ai kyauta ne tsakanin ta da shi tun yana da rai, don haka mun yafe mata, ba mu neman ba namu ba ne, barbanta ne daga gare shi. Allah ya bata miji na gari, idan an tashi auren ta faɗa mana kada zumunci ya yanke. Uwar gidan Kabir da za mu tafi ta yi kuka sosai, muka riƙe juna tana min addu'a tace za ta dinga bugo min waya. To ba min da gida Sokoto babu abin da ba muke sayan lashina tana ƙoƙarin ta ga na saki jikina sosai. Amma na kasa sakin jikina saboda shakuwa ba ƙaramin abu ba ne ba ga dan adam. Na kasa cire Kabir a raina ga baki ɗaya, koyaushe zaka gani na yi zaune na yi shiru ni kaɗai, ko idan ana hira ni na zaune ne ci tunani ni kaɗai. Yau ma zaune nake saman dogon kujerar falo, sai hira suke a tsakaninsu akan Ahmad dan wurin Mama Asiya. A zahiri kallon su da sauraron su nake, amma zuciyata ta yi nisa da inda suke zaune din. Sai na ji muryar mama cikin faɗa tana magana. Ko shi sai da Maryam ta ɗan taɓo na zabura firgigin da ni. Ya Sadauki na gani tsaye cikin kaya baƙaƙe, sai kwalar rigar ke da jan kwala daga saman shi, kamshi na tashi daga jikin shi. Kallon mamaki yake mai irin yadda na koma a lokaci ɗaya, na koma Bintu shiru shiru da ni ban magana kamar ba ni ce ba. A hankali ya tako zuwa inda nake zaune saman kujera, na takure kaina guri ɗaya. Ina makure kamar mai jin tsoro. Zama daga gefen kujerar da nake zaune na ɗago ido ina kallon shi a cikin mamaki. Dan bai taɓa zama haka kusa da ni ba. Ya ce Fatima, har yanzu baki saki jikinki ba? Ko kin fi son ki tayarwa mamanki da hankalinta ne? Na ce tare da girgiza kaina. A'a. Ya ce me yasa baki haƙura da ikon Allah ba Fatima? A hankali na sa gefen hannuna ta baya na share fuska na. Yake tambaya na kin ci abinci kuwa? Kafin na bashi ansa sai muryar Maryam ta ce bata ci komai ba, daga koko sai ɗan ruwan Lipton take sha. Ya miƙe yana cewa kina son ke ma ki kashe kanki kenan ki bi Kabir ɗin ko? Ya Ƙara shi zancen tare da miƙewa ya bar ɗaki a lokacin nan da ma fita zai yi. Nan da na fara sakin jiki saboda irin matsin da suke min gabaki ɗayan su a fat mu. Tun dai mama wani lokaci sai ta nuna min ɓacin ranta ƙarara a fili, nakan shiga taitayi na na kama kaina. Gaba ɗaya nakan ji komai bai min daɗi ba. Nakan ji zuciyata a bushe, komai ban son su ban ra'ayi ko kaɗan. Idan suna hira ko yar dariya sai daga ba su damu ba, ko dan su ba su aka mutuwar ba, abin bai dame su ba haka nan kamar yadda yake damuna a koda yaushe. Yadda Sadauki yake ƙoƙarin nuna min kulawa shi yana kulawa shi ne uwantaka tarka ciki ɗaya muka fito da shi. Shi ya tausayi na tausayi nake bashi yanzu, don ya san mutuwa abu ne mai cin zuciya sosai kafin ya fita. Ina mamaki ne kaina yanzu ko bai gani ba sai ya ce a kira ni, idan na zo zai ce kin ci abinci kuwa? Nakan bashi ansa da eh ko a'a, sai ya ce a ɗauko na ci a gaban shi. Mama tana jin daɗi yadda yake matuƙar nuna min kulawar shi sosai akan abin da ya same ni. Da zai tafi sai da ya karya, sai da ya ƙara min nasiha sosai, ya ce min kuma idan ya tafi ya ji an ce ina wani abin da bai dace ba, zai zo da kanshi ya ɗauki mataki. Na ce a hankali insha Allah yaya ba zan yi komai ba, ai na haƙura insha Allah. Ya ce da ya fi miki don kin san halina zan iya miki abin da na ce ɗin. Da zai tafi har da ni muka raka shi bakin motar da Bashar zai kai shi airport, har ya zauna nake cewa a hankali, yanzu Anti Maryam shi ma yayi jirgin zai shiga ne? Me wacce take faɗi ne wai? Yana tambayan Maryam. Dariya take tana faɗa masa abin da na ce. Ni kam fuskewa ne kawai. Ya ce da ko da fasa yana shiga mota kada ni ma na mutu ko? Bashar ya ce Fatima ai da mota da jirgi ko da babu su idan kwanan mutum ya ƙare mutuwa zai yi. Sadauki ya ce ka san bakauya ce ta ɗauka jirgi ne kawai ke kashe mutane. Har motar ta ɗaga ya ce ke zo nan. A hankali na isa inda yake zaune ya ce kin dai ji abin da na faɗa miki ko? Na ce eh. Ya ce kwana nawa wani tsohon zai ɓullo miki idan kin yi haƙuri, don haka ba na son na jikin ƙara sumewa maje a cikin ɗaki. Dariya aka saka wanda ni ma dariya abin ya bani har fara haƙura na suka ɗan fito ya ce to ko ke fa kullum kina cikin shawa mutane toka a gida wai ke tsoho ya tafi ya barki. Suna ɓacewa daga layin Bashar ya sauke ajiyar zuciya ce wala tausayin yarinyar nan nake sosai. Ya ce akwai tausayi shi sa nake ƙoƙarin ganin shi firfiri don kada abin ya mata illa ga ta ƙaramar yarinya. Amma gaskiya ya kamata fa a san abin yi a nan ma don wallahi ni dai ina maka kwaɗayin wannan yarinya Allah. Kai bashi kada ka ja min raini please. Ƙanwata ce fa don Allah bari kada ta raina ni. Me abin raini a nan kuma aure ne fa, ka san lokacin da za ku lume ciki kana I love you baby I miss you. Wallahi kai dai ɗan iska ne. Ga wannan yar yarinyar ba ƙauya zan tsaya ina wani wannan shirme haka sai ka ce wani soko can. Dariya Bashar yake cewa kana cewa wasa nake yi ko to ka gwada ka gani in baka samu kanka ga stage ɗin nan ba wallahi. Je ka gwada kai dai da baka san kunya ba. Yace ni kan a nan ban sani ba gaskiya, sai ma ka dawo zaka gane ban sani ba din, don zaka sami ni dumu dumu wallahi. A gurin wannan yarinya ko a ina? Ai ita taka ce daga ganin gurin tuni ma. A wani gurin dai sai dai nake shirin shiga very soon. Don a kawar da zancen ya jefo mai zancen kasuwancin su da haka suka isa airport ɗin. Sannu sannu na fara sakewa na fara koma normal life ina kamar yadda na saba a baya can, sai kuma na ɗan fahimci ashe na ɗan saba da yayi Sadauki kwana biyu ban sani ba. Sai yanzu da baya gari na fahimci muna kewar rashin shi a gida, abin da ban taɓa ji ba idan bai nan a rayuwa na. Sai dai na san ƙila dan kulawa da yake bani ne kwana biyu ya ɗan ja mana shaƙuwa a tsakaninmu. Wannan kenan. To bayan kamar wata 3 da rasuwar Kabir ba laifi gaskiya, don zuwa yanzu na ɗan sake sosai na rage yawan damuwan nan da nake yi. Shi ma a can idan ya waya yakan ce a bani mu gaisa kamar yadda yakan gaisa da su Amira. Sai dai ni ba wani dogon magana muke yi ba da shi ba. Yakan tambaye ni dai yaya karatu ya kuma gida. Sai dai idan mun gama wayan kamar yadda nakan ji shi ma ɗin haka yakan ji a ran shi. Sai dai kusan mu muna ɗauka haka ne a zumunci ne kawai. Yadda bai taɓa jin yana so na ba ni ma haka kowan mu da yana son ɗan uwan yana wa ɗan uwansa soyayya ta ƴan uwantaka ne kawai ba wani so can ba. Yau sai nake cikin dogon riga ɗin cikin ƙasar Dubai da mayafin rigar na yafa a kaina ya ɗan rufe min har rabin fuska na kaɗan. Na samu mama a falo nake gaishe ta ganin yadda na yi kwalliya haka. Na sa wata tambaye ni yau kuma sai ina haka Fatima, nake cikin ɗan sakin fuskata. Ga nan dai mama gidan su maman Arkira nake son zuwa na gaida ita. Mama mace take cewa yau ɗin a Hajiya ta yi sa'a yau ranar nata ne. Na ce Anti Maryam ki daure mu tafi please. Ta ce na faɗa miki ban zuwa gidan nan sai lokacin da zuwan ya zo min a raina zan tafi. Ban yi fushi ba sai murmushi da na ina faɗin ya kamata a ce ki daure mu tafi tare, ya fi mun zuwa ni kaɗai. Ranar da na tafi ai ni kaɗai da na tafi ranar da na tafi ai ni ma ni kaɗai na tafi, ke ma me ke hana ki raka ni a ranar? Ni ma yau Allah ya bani sa'a Ya bani sa'anki sosai wallahi. Haka ne wasu mama sallama na tafi gidan. Na daɗe a saman titi kafin na samu abin hawa, sai ga wata mota ta zo wucewa. Tun daga nesa na gane cewa mace ce ke tuka motar a lokacin. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.